Saboda haka ni na ba da shawara, duk wani ɗan arewa Bahaushe da ya zo, musamman Bahaushe musulmi ya zo daga arewacin Najeriya zo Abuja neman kuɗi, idan baka da gidan kwana, baka da kwakwaran sana'a, kai haƙuri ka koma ƙauyen ku ka ci gaba da noma.
Akwai wasu wurare da za mu ce ya cancanta a ta da su domin yin gyare-gyare a dawo da martabar gari.
To don zuwan Wike ba za ta canza salo ba, domin ko za a iya cewa kamar yanzu abin ya riga ya zama ma 'yan Najeriya jiki, kuma yanzu wani abu ne za a iya cewa kowa zai ji a jikinsa, musamman ma kasancewar wannan gargaɗi da shi sabon ministan ya yi.
Gaskiya tsakani ga Allah, wato makomar malam Bahaushe ko kuma ɗan arewa ta riga ta zo ƙarshe a nawa gani kenan a dai Abuja. Domin dama shi talaka, musamman malam Bahaushe ɗan arewa, ba shi da wani gata tun kafin zuwan shi wato wannan minista na Abuja, balantana kuma yanzu da ya zo ya faɗi wannan kalamai, a yanda su kansu wasu masu kuɗi suke ganin cewa su ma fa ba tsira suka yi ba, to ina ga talaka ko kuma wai Bahaushe ɗan arewa. Saboda haka makomar shi shine da tattara makurmaɗan shi ya koma inda ya fito. Musamman zaki ga mutanenmu na wato karkara nan suka zo daga arewacin Najeriya, musamman 'yan acaɓa, zaki ga su za su zo Abuja, da suka samu za su kama sana'ansu, a ta kama su da sauransu, ba su da gurin kwana, sai dai in dare yayi masu shago sun tashi za su shimfiɗa wato kwali, su shimfiɗa ƙofar shagon mutane. Inyamuran nan suka gama kasuwanci suka tashi, anan za su kwana. Wasu kuma suna haɗa kansu su kwana a saman baburansu. Saboda haka ni na ba da shawara, duk wani ɗan arewa Bahaushe da ya zo, musamman Bahaushe musulmi ya zo daga arewacin Najeriya zo Abuja neman kuɗi, idan baka da gidan kwana, baka da kwakwaran sana'a, kai haƙuri ka koma ƙauyen ku ka ci gaba da noma, shine zai fi maka rufin asiri. Musamman mu ma da muka zo muna da sana'an, ya muka kare? Muna kama ɗaki ₦150,000, ɗaki ɗaya da bayi ɗan ƙuƙuf. To muna biyan a haka, muna tunanin cewa yanzu ina ka fara wannan rushe-rushe, tunda masu kuɗi su fara koka, to mu ma kanmu za ina ganin kwana a ɗakin da mutum ɗaya zai gagara, sai dai mutane su kama kwana su huɗu ko su biyar.
Idan kika lura, tun kafuwar ko kuma tun fara kama ludayin wannan sabuwar gwamnati, kusan za a iya cewa yanzu tana gab da cika a wata 3 kenan da kafuwa. A 'yan Najeriya ba wani alamun darawa a fuskokinsu sai bayanan kokawa. To don zuwan Wike ba za ta canza salo ba, domin ko za a iya cewa kamar yanzu abin ya riga ya zama ma 'yan Najeriya jiki, kuma yanzu wani abu ne za a iya cewa kowa zai ji a jikinsa, musamman ma kasancewar wannan gargaɗi da shi sabon ministan ya yi. To abin jira dai a gani, sai dai a jira ko watakila ko a samu sauƙi. To abin da ake dai buƙata kenan. Dan idan gwamnatin da za ta ɗan lura abin da ya kamata ɗan duba, a ɗan duba masu ƙaramin ƙarfi, kasancewa ana cikin wani yanayi na rashin abubuwan more rayuwa, kai ma abin ma da za ka samu ka sa a bakin salati ya ka ƙare, tun daga kan su waɗanda suke ɗan dama dama, waɗanda suke samu suke ciyar, suke cin na yau da na gobe, suke da na ci da yau da cin da na gobe, balantana ga su kuma waɗanda suke ɗan faɗi tashin neman abin da za su aika wa iyalansu da suke can ƙauyukansu, wanda sun zo nan ne domin su ɗan nemi abin da za su samu su saka a bakin salati.
Akwai wasu wurare bisa zahiri an yi gine-gine ba bisa ƙa'ida ba. Akwai waɗanda aka biya su diya na barin wurare, ba su tashi wuraren ba, suna nan na tsawon shekaru da shekaru suna nan a waɗannan wurare. Akwai wasu wurare da za mu ce ya cancanta a ta da su domin yin gyare-gyare a dawo da martabar gari. Akwai wasu wurare kuma idan muka duba, duk da cewa yanzu haka ba a bayyana ina da ina ne za a yi rusau ɗin ba, akwai buƙatar a ba mutane lokaci ko kuma a sama musu wasu wurare da za su koma. Akwai wasu kuwa an ba su lokaci shekara da shekaru a tada su, bayan watanni 3 su dawo, a ƙara tada su bayan watanni 3 su dawo, da dai a makamantansu.
Ban yi mamakin abin da shi tsohon gwamnan Rivers ya faɗa ba, domin duk wani wanda yake bibiyansa, yake bibiyan tsohon gwamnan jihar Rivers wato Barista Nyesom Wike, ya san abubuwan da ya yi a lokacin da yake gwamna, kuma zai iya sa ran zai yi abin da jiya ya faɗa ya ce zai yi. So kagan da farko zan iya ce ya kamata ya fahimci cewa Abuja fa akwai bambanci da yankin da ya fito wato jihar Rivers, domin Abuja mahaɗa ne na Kowane irin kabila da kowane irin yare, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai mutanen Niger Delta, akwai Inyamurai, akwai Yarba. Duk wani kabila da ka sani na kasan nan sun taru. Abuja kaman gida ne na kowa, ba kaman yanda aka saba. Kamar in ka duba idan kana gwamna ko a misali a jihar da ya fito, jihar Rivers, za ka samu mafiya yawan mutanen irin kabilu ne kusan iri ɗaya. Amma in ka dawo ka ce Abuja, Abuja ne na kusan kowa da kowa, kowa yana gadaran cewa Abuja garinsu ne, kamar gida ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.